Malamai da ɗalibai sun ce har yanzu hankalinsu bai gama kwantawa ba dangane da yawan sace-sace da ƙasar nan ke fama da shi. Duk da cewar ɗaliban da aka sace na sakandaren Jangebe da ke jihar Zamfara sun kuɓuta, hakan ya jefa iyaye da malamai cikin ruɗani gami da tararraɗi domin barazana ga iliminsu. Hakan ta sa ni tattaunawa da shugaban makarantar sakandare ta Mai Excellent da ke Haɗeja domin jin yadda suke ji idan aka ce an sace ɗalibai daga furucin da shugaban ƙasa yi na cewar ba za a sake sace wasu ɗaliban ba. Ga abin da yake cewa.
Abin da zan iya cewa a nan shine muna addu'a kamar yadda shi mai girma shugaban ƙasa ya yi maganan ba za a sake ba. Muna addu'ar Allah ya tabbatar da haka, kuma Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa ɗaukar matakan da zai ɗauka domin kare rayukan 'ya'yayenmu su ɗaliban kenan. Ya kuma harkar tsaron ba wai magana ce ta gwamnati kawai ba, wadda iyayenmu sarakuna da talakawa da duk wani mahaluki ɗan Najeriya sai ya ba da gudunmawarsa wajen ba da gudunmawa a harkar tsaro a Najeriya. Ba aiki ne kawai na shugaban ƙasa ko gwamna, a'a, kowa na ɗan ƙasa yana da haƙƙin da zai ba da gudunmawarsa wajen ba da gudunmawa.
Hakanan wasu ɗalibai su ma sun nuna yadda suke damuwa idan suka ji an ce an sace ɗalibai 'yan uwansu.
Fargaba da tsoro dai a koda yaushe, haka ko da yaushe dai wannan ɗaukar za ta iya zuwa ta same mu, ko mu zama mu ne ko ba mu ko sai dai 'yan uwanmu daga can wata makarantar. Duk karatun da ya zama dole kuma ya suna fargaba yau ko mu ne gobe ba mu ba ne, wasu 'yan uwanmu ne dai haka.
To gaskiya abin da zan ce akan wannan sace-sacen ɗalibai da ake yi, musamman mu SS3 da muke shirin zanen jarabawar WAEC da NECO, muna samun kanmu a cikin tashe-tashen hankali, mu kasa karatu, mu kasa cin abinci, bacci ya gagara. To gaskiya ina roƙon dai Allah ya tsayar mana da wannan fitintunu. Wani lokaci mu haɗu mu haɗa kanmu a guri ɗaya mu ta kuka.
Idan dai ba a manta ba, a ranar Juma'a da ta gabata shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ba wa 'yan Najeriya tabbacin cewa sace-sace ɗaliban da ake 'yan bindiga kan yi ya zo ƙarshe. Daga Jigawa, Abu Hamad a Duniyar Labarai.